الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد الأوسع المردين بأفضل صلاتك وبارك عليه بأفضل بركاتك. والسلام عليه وعلى أرواحهم وأجسادهم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka sanar cewa bayan an yi sallah za a ɗora misalin 7:30, to insha Allah lokaci ya yi, za mu ɗora. A ko ba komai ɗazu dama mun sanar cewa muna tare da manya-manyan madahai na manzan Allah da Ahlul Baiti, irin su Malam Umar na ma'aiki, Shalele, Isan Babi, wasu uzuri da LMC Mustapha shi limanci. Shi asalin wannan majalisi da za a yi, kamar yadda masu shirya taron suka shirya, shine waɗannan mutanen da aka ambata su ne masu yin wannan majalisi. To kasantuwar sha'anin ma'aikin Allah na masoyin dukkan na dukkan masoyin ma'aikin Allah ne. Akwai yan uwa madahai maza da mata da suka bijiro, suka ba da sunaye. Idan hali ya bayar, kowan Allah yarda zai ɗeba albarka a ciki. Ba ana sa albarka ba ne cikin al'amarin ma'aiki, sai dai ka ɗiba albarka, sallallahu alaihi wa alihi. Don haka insha Allah yanzu za mu fara abin da ya haɗa mu. Za mu so dukkan yan uwa da suke nan su zama ba kallo suka zo yi ba. Bayan kallo za su taya mai yabo yin wannan yabon ta wace hanya? Ta hanya amshi. Shi daman yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa tsarkaka a babbar ibada ce. Cikin falalar sakamakon duk baiti ɗaya na yabon manzon Allah da Ahlul Baiti a gurin Allah ta'ala shine duk baiti ɗaya, ban sani ba ko shi sama ake ce mar baiti, baiti kaga gida ke. To duk wannan baiti ɗin gida ɗaya ne na aljanna. Kila za ka ce sha'irai sun caɓa. Lokacin da sha'iri yake yi ba shi kaɗai ba, kai ma da kake amsawa, in dai kana yi ne biwajahin ma, to sassau kai ma Allah ta'ala zai baka irin abin da ya bashi, saboda Allah ganiyun ne, shi kuma ba marwaci ba. Ya bayar bai ragu ba, in bai baka ba ba zai ƙaru ba. Shi kuma ganiyun ne da baya talauci. Babu ba ta ga Allah, babu ba ta da Allah, ba ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ina jan hankalinmu ne ana ya zama duk wanda ya taso zai yabo, ba an zura mai ido ne ana kallonsa ba, inda shi asalin taron shi ne ibada ne. A to mu haɗu ga baki ɗaya mu yi ibadar da kowa da kowa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Idan aka umarci salati ya kamata mutum ya buɗe bakinsa yi, saboda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa yin salatin annabi da ƙarfi yana cire munafunci daga zuciya da tsatsa.
Muna roƙon Allah albarkacin salatin manzon Allah, Allah ya cire mana dukkan munafunci da dukkan tsatsa da ƙazanta da take cikin zukatan musulmi. Ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah a amsa. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Zikiri. Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Yawa. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah sai Muhammad manzon Allah. La ilaha illallah, Allah sai Muhammad. La ilaha illallah, Allah sai Muhammad. Muhammadu Rasulullah maza na sa gaba. Zan yabo ga Muhammadu ba dan na fasan shi ba. Kai har na ɗan yi yabo nasa ba dan na iya shi ba. Shi Muhammad manzon Allah ne mutunta ba. Rabbi ya aiko shi da saƙo ne ya rarraba. Da aljanu da mutane bai ware ɗayansu ba. Shi ya zo da dukan bautar Allah abin yaba. Shi tabara ya bai Ƙur'ani dan ya ja gaba. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Zikiri. Zikiri dan Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Allah, la ilaha illallah, Allah sai Muhammadu. Kai darajar manzon Allah ba a san yawanta ba. Darajar manzon Allah ba a san dukanta ba. Kun ga annaba Adam bai kai martabarsa ba. Kuma annabi Ibrahim bai kai martabarsa ba. Kai har Haruna da Musa ma ba su kai kamarsa ba. Kai kun ga annabi Isa bai kai martabarsa ba. In ban da shi Mahmud da Allah bai yi su ba. Kai da ba a yi mutum ko aljan ko kwadabba ba. Kai har samai da kasai da duka Allah bai yi ba. Da ba a yi mutum ko aljan ko kwadabba ba. Duniya ba haske in ba dan zuwansa ba. A kuma ba ta da riba in dai ba a bi shi ba. Kuma lahira ba tsira in ba a je da sansa ba. Domin wuta ba za ta ci naman masu sansa ba.
Sansa ba. Wallahi wuta ba za ta ci naman masu sansa ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Ba shi. La ilaha illallah, Allah sai Muhammad. Kai idan na ce ɗan gatan Allah ban yi aikuwa. Dan ya zamo daga Allah sai shi za a sa gaba. Duk wata shari'a ba ta kai ba idan ba shari'arsa ba. Duk wani shugaba bai kai ba idan bai kwaikwaye shi ba. Duk wani malami bai kai ba idan bai tarbiyarsa ba. Kai ba biyayya duk wanda ba za ya bi shi ba. Wallahi ba biyayya duk wanda ba za ya bi shi ba. Kai duniya ba haske in ba da zuwansa ba. Kuma zuciya ba imani in ba da sansa ba. Kuma ba a samun yardar Allah ba ta gunsa ba. Kai wanda duk ya daɗe da buƙata bai nufe shi ba. Duk wanda yau ya daɗe da buƙata bai nufe shi ba. Idan ka rabu da shi Allahu ba zai ki baka ba. Madamar ka rabu da shi wallahi ba a ki baka ba. Duk wani mai yabo bai kai ba idan dai bai yabe ka ba. Duk wani mai yabo bai kai ba idan dai bai yabe ka ba. Ya Muhammad mai zanni in bai yabe ka ba. Dan shi ba Allah ke masalati shi yake yaba. La ilaha illallah, la ilaha ba zikiri. Kai shi aka yi wa iyalai wanda ba a yi irinsu ba. Da Fatima da Aliyu Husaina Hassan mijinta ba. Ali Zainul Abid ba girman cire ku ba. Jafaru Sadiq Musa kafin mu je gaba. Sai Aliyu Rida da Jawad ba zan cire ku ba. Kuma Ala Alhadi Ala Askar ban wuce ku ba. To sai Imam Mahdi waye bai san zuwansa ba. Maulana Imam Mahdi waye bai san zuwansa ba. Kai wanda duk bai san su ba bai san addininsa ba. Kai su ba ne manzo ya saka kula ba su ja gaba. Wai ina ake saukar wahayi in ba gidansu ba. Kai ayatin ta ɗahira akan ba gidansu ba. Yau ina ƙofar ilimi in ba cikinsu ba. Wai yau ina ƙofar manzo in ba cikinsu ba. Kai shugaban aljanna suwaye ba ɗayansu ba. Kai shugaban aljanna suwaye ba biyansu ba. La ilaha illallah, la ilaha zikiri. Kuma ambata Allah, la ilaha illallah, la ilaha zikiri. Manzon Allah shi aka yi wa sahabbai wanda ba a yi irinsu ba. Bara na ambaci sunayen wasu ba dukansu ba. Malam irin su Sayyidina Sadiku ba a yi irinsa ba. Irin su Sayyidina Faruku ba a yi irinsa ba. Kai kamar su Zunnurai da Tabaraka bai irinsa ba. Kun ga Sayyidi Ali da ashabu ba a yi. Wallahi Sayyidi Ali da ashabu ba a yi irinsa ba. Kai gaisuwa ga Bilal da Hamza shahidi ina yaba. Salma Faris ban mance da gudunmawarsu ba. Ina su Zaidu a bazar ban mance Usama ba. Kai sun riƙe manzon Allah sun samu ci gaba. Dan su akan manzon Allah ba su koya ransu ba. To la ilaha illallah, la ilaha zikiri. Ku ce Annabina Muhammadina dangata. Ta za ku ya annabina Muhammadina dangata. Ya annabina, ya Muhammadina, masoya annabina, dan annabina, dan Muhammadina. To bari na wuce kaina tsaye begen shugabanmu. Ya rabba yadda kawa bin sabit dan uwanmu. Ruhinka mai tsarki Allah mun maka ba mu. Kuma tsagar da ke zuciyar mara ka wanke ta. Yawa. Kuce ya annabi na Muhammadi na dangata. Yawa. Kai manzon mu lallai shi dan gata ne ga Allah. Dan kada a kula da mutanen banza babala. Kai duba a koda in ka zo gunta da sallah. Ai tilasta ka shaida da Muhammadu a gurin bauta. Domin shi ɗaya ne a halitta ba wani na biye shi. Dan daraja da mukami ba mai kai ya nashi. Kai bari ma na buɗe tunani dan kowa ya san shi. Ai domin sanin rabbi yayi dukkanin halitta ba amshi. Ya annabi na, ya Muhammadina, masoya annabi na, kamshi dan annabi na, dan Muhammadina, ko ce ya da labbaika, ko ce ya da labbaika. Yau maulidin Muhammadu mai maka, yau maulidin manzon mu mai maka. To ina masoyan Muhammadu mai maka, wai ina masoyan Muhammadu mai maka. Duk wani masoyinsa ya nuna hannunsa, ina masoyansa ya miƙe hannunsa. Kowa ya tafa yabon, kowa ya tafa yabon masoyinsa. Na ce Muhammadu na labbaika, ya na labbaika, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika la labbaika. Da farko ta'ala na kiraye ka, da farko da ƙarshe babu kai gunka, kai babu wanda a yau ya haife ka, balle a ce yau ga iyayenka. Allah bai da ɗa balle ya ɗauki ka, Allah babu mataye a hannunka, balle a ce yau ga bukatunka. Allah ba jiki balle a shafe ka, sannan gani kuma baya riskarka. Dukan mai tunani bai tunano ka, duk wani mai yabo ya takaita girmanka. To sarki ya tabbata gunka mai duka, na godiya adadi gunka, na godiya mara adadi gunka. Ilahi na daɗa ƙara roƙonka, ka ƙaro salati nan ga manzanka, salatin da ba adadi kananninka, kawa Mustapha babban masoyinka, da ahadin gida nasa masu albarka. Ilahi masoyi zan yi wa waƙa.
Kana ji ka amsa ma da bakinka, na sallama a gurin iyalanka, ta su ne ake tsani zuwa gunka. Yau Mustapha ne ya ziyarce ka, ɗan shi mai waƙar iyalanka, a yaɗa na zo ne in gaishe ka, domin na ga Allah wanda ya yi ka, yana sa zo ta kanasa a gaishe ka, domin irin matsayin da ya baka, idan an kira sunansa sai naka, da sunan sama Allah da ya baka, ra'ufur rahimun da sunanka, a yaɗa ba daraja irin taka, a yaɗa babu isa irin taka. Kowa ya amsa yaban masoyinsa. Na ce ma'ambaci ta halabaika, dangi ma'ambaci ta halabaika. Ku ce ‘yar manzona ya faɗo na gaishe ki ba ga ‘yar manzona mai san ta to yayi na amshi sai masoyinta. Tun da na kiki a kwance kai ma babar ka zance wake hakan maface su faɗuwa mazajen aiki. Ran haihuwar ta zara haske yayi ta farara, mala'ikun tabara sun zo gurin suna gaishe ki ba amshi. A cikin mata hudun nan da aka yi wa ɗinnan, baiwa ta darajar nan a cikin su babu mai kamo ki. Allah ya mata kyauta wacce ta zarta ta mata, idan ta motsa gashinta kamshi wane almusiki. Kai saboda martabar ta wacce rabbana ya bata, har mala'iku gare ta waɗanda su suke mata aiki. Wildanul mukhalladuna su suke zuwa da rana cikin gidanta nana domin kawai su yi mata aiki. Kai an ji manzo ya ce Fatima ko kace ta cikin amintacce mai son sa dole sai ya soki. Duka mai ƙaunar ma'aiki tilas ya ƙaunace ki, sannan ya so mijinki kuma ya miƙa kai wurin 'ya'yanki. Ya Fatima muna gaishe ki, dan ba macen da dai ta makarki, ko a cikin maza ina ta makarki, wai wayayin martabar babanki, ke waye ya kai irin matsayinki, kuma wayayin matsayin 'ya'yanki. Ku ce a sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali. To ko da kamar shi na ji babu an mushi, da kamar shi, da kamar shi, in babu kamar shi, a to na ji an mushi. A farkon lamari ina fara faɗarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka, yau ba ga na rabu na zo ni gare ka, mai hikimar ka ban basira da hazaka, a dan wani dan batu nake so na yi kan Imam Ali ba shi.
Halinsa da wane da wane an ka tura suka kasa, a ɗaha ya ce rabi ya waye garinsa, zai sa wanda rabbana ke ƙaunarsa, kuma shi ma yanzu masoyin Allah na kwalkwali. To faran nan ai sahaba sai kwana, wai ko za su san muhibba daga Allah, a koda nabi ya rugo tutar Allah, sai ya fito ya ce ina zakin Allah, kai kar muka yaƙi kafirai har sai sun tawakkali. Sai Ali ya ja gaba musulmi suka bi shi, a har wani ma yana kirari a gare shi, in ja gaban muminin da ba a nabiyin shi, a duk mai son faɗa da Allah ya tare. Ina wani mai son faɗa da Allah? Wai ina wani mai son faɗa da Allah? Kai har suka kai garin a can ne aka dinga balbali. Jama'a mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, amin yi bara'a, amin yi wila'a ga imamul bara'a, ali sarkin da'a, kuma uban kana'a, mu gaida Aliyu, shi kanin nabiyu, mijin zakiyu, gashi wasiyu, abun nabiyu, gashi waliyu, zakin hayu, al'arabiyu, alhashimiyu, ma'asumiyu, gashi na Allah, alzakin Allah, wanda ba shi da illa, ko da kalila, albai da kasala, mai kwana sallah, da yi dan Allah, da kauda dalala, da tsaida adala, in banda nabiyu gaskiya babu kamar Imam Ali. Ba amshi. Mu ce ya Sayyidi Ali, kai mi zikirin yaban Ali, dan Imam Sayyidi Ali. Mu ce ya Sayyidi Ali, sarkin yaƙi na Munzali, sannan garkuwa na Munzali, kuma gashi kani ga Munzali, wallahi ya bisa hankali, kuma ga tsabar tawakkali, sannan kuma gashi akili, kana kuma gashi kamili, kuma mai tsabar tawakkali, sannan kuma gashi adali, domin Imam bai sanya jangali, baya sa haraji ko bajangali. Kai taron nan ina masoya Imam Ali, taron nan ina masoya Imam Ali, kowa ya yi haka dan yabon Ali, haka dan yabon Ali, kai kowa ya kama yabon. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah, a dama na share musu gurin, ina son ai da yake akwai masu gurin, na share gurin ne da baitoci yan kaɗan. Insha Allah yanzu kai tsaye a wanda za mu ɗauko shine Malam Isan Babi, shine wanda zai zo ya hau wannan mumbari mai albarka domin ya kwashi albarka. Ina daɗa sanarwa, ina daɗa abin nan cewa da yake shi wannan zama, kwamitin zaman sun ware waɗanda za su yi wannan majalisi kamar yadda na ambata haka nan mutum biyar, kuma an ayyana lokacin tashi ba zai wuce 10 ba. To amma da yake Ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wasu sun babba da sunansu, kuma za mu so insha Allah ko ya yake mutum ya ɗiba albarka. In ma kuma lokaci bai bayar ba, to kasantuwarka a nan gurin Allah ta'ala ya yarda ka samu albarkar ne. In bai yarda ba, ba za ka zo ba. A irin wannan wurin zama, irin wannan wurin zama ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa ba inda za a yi zama irin wannan a cikin zama a ambacin shugaba sallallahu alaihi wa alihi da Imam Ali da Sayyida Fatima da Hassan da Hussein, face wanda duk ya zo gurin Allah ya gafarta masa, wanda duk ya zo gurin yana da damuwa sai Allah ya cire masa, wanda duk ya zo gurin yana da wata buƙata a gurin Allah, Allah zai biya masa. Allah ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu, ya yaye dukkan damuwarmu, albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. A ba mu kushe ba, baya kusa ne isan malam isan kafi. Ok, to shi ke to kai tsaye in baya nan, a za mu nemo Malam Umar na ma'aiki a ya zama mun ba shi fagen. Ya yi sukuwa. Sai dai kamar yadda nake nanatawa, wato daga lokacin da aka bashi zuwa ƙarfe 10 ba komai ba ne a wurin Malam Umar wurin yabo. To amma kasantuwar a wuri ne da kowa yake so ya dan samu albarka, ɗan wasu mantoci ne idan aka kai za mu yi ishara sai a tsayar da Malam Umar. Ana jin sama za ka hau Malam Umar ko? Sai su ba ga kuku koma can, malam gani ku koma can can can, wasu su tsaya da ba. Mu tarbe shi da salati ga manzo da ƴaƴan ɗakin manzon Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.